بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cikin yardan Allah maɗaukakin sarki, yau mun kai azumi na 24 insha Allah. Dama kuma ci gaba da tafsirin Alkur'ani na 24 daga wannan zawiya na maulanmu Shak Ado Musa, tagammadahu Allah bi rahmatihi wa radiyallahu ta'ala anhu. Sannan a cikin karatunmu muna bayani a cikin suratu Ali Imran yanda Allah maɗaukakin sarki yake tattauna mas'aloli da wasu Yahudawa suka zo suka yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tambayan cewa, shin wannan addini naka wane ne shaidanka cewa Allah ne turo ka? Allah ya ce lallai kun yi tambaya mai girma, bari ku ci shaida daga bakin Allah. Nan muka ci shaida, ashe babban shaidan manzon Allah shine Allah da kansa. Allah ya tabbatar mana cewa lallai shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Babban shaida na farko shine Allah. Bayan shi tukun Allah ya ce wal mala'ikatu, akwai mala'iku. Bayan su Allah ya ce wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, akwai kuma wanda suke masana addini. To Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wannan ne ta hanyar nuna cewa lallai saƙon nan na manzon Allah ba ta da wani lauya wanda zai kare ta wanda ya fi girman Ubangiji. Duk yadda ka kai da zaƙin bakinka, baka isa ka kwarza na musulunci ba. Haka duk yadda kai da zaƙin bakinka, ba za ka shigo da wanda ba su Allah ya nufa su shigo musulunci ba. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai ce masa innaka la tahdi man ahbabta, to kowa ashe taka a hankali, ya taka a sannu. Allah ka taimake mu, Allah ka samu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Ubangiji maɗaukakin sarki bayan ya faɗi wannan, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sake kafa kusa. Shine Allah ya ce inna dina inda Allahil islam. Ku daina jayayya masu cewa suna da addini iri kaza, masu cewa suna da hatta ulumul addiyan, wai a ce wai akwai ilman da ke karantar da addinoni. Wannan kuskure ne. Addini ɗaya ne a wajen Allah. Wannan addinin kuma shine Allah ya ce inna dina inda Allahil islam. Addinin nan a wajen Allah abu ɗaya ne, shine musulunci. Duk wani addini da ka ji labari, babu wata addini wanda ba addinin musulunci ba. A ce maka budizanci, hindiyanci, calak, kowane addini da aka kira wannan sunan shi wani abu ne, wani kawai guruf ne na wasu mutane da suka yadda da wani aƙida. Amma addini a wajen Allah ƙwara ɗaya ne, shine al-islam. Annabi Ibrahim da me zo? Da musulunci. Huwa sammakum muslimina min qablu. Annabi Musa da me zo? Musulunci. Annabi Isa da me zo? Musulunci. Bambancin sunan na ki wannan sunan na kinku ne, amma dukka an haɗu ne akan abu guda ɗaya. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. Dukkanin annabawa an musu Shari'a ne da abu ɗaya wanda Allah subhanahu wataala ya yi wasiya wa annabi Nuhu. Bayan nan kowa a wannan yake, amma shari'a akwai wanda ya zo da Attaura, akwai wanda ya zo da Linjila, akwai wanda ya zo da Zabura, akwai wanda ya zo da Sufi Ibrahim wa Musa. Sannan shugabansu, jagoransu, annabi Muhammadu ya zo shi da Alkur'ani. Wannan gabaki ɗaya in an haɗe shine zaka ji Allah ya ce wali kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. To tunda kun zo suna tambayi wa manzon Allah, Allah ya ce to ku ji, inna dina, lallai fa addini, inda Allah, in dai a wajen Allah ne, to al-islamu, musulunci ne. Duk wani abin da za a faɗa, a ce kaza, a ce kaza, wannan sunan shi wani sabon bayani. Imma a ce jayayya za a yi, imma a ce kaza za a yi, addini ɗaya ne. Inna dina inda Allah islam, addini a wajen Allah shine musulunci. Menene musulunci yake nufi? Musulunci shine miƙa wuya wa Allah cikin mutum da baɗininsa, zahirinka da baɗininka, ka miƙa wuya wa Allah, baka da wani abu, komi tsarin Allah shine abin da kake nema. Sannan Allah ya tsara a bauta masa, bai ce ka bauta ma kanka ko ka bauta ma waninka ba. Wannan shine addinin musulunci. To kowane annabi bai zo da abauta masa ba, kowane annabi ya zo ne da kiran mutane a kaɗaita Allah. Wannan shine addinin musulunci. To sabanin kuma shari'a, wannan wani abu ne daban. Allah ya ce cewa wa maktalafa alladhina utul kitaba, hatta Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara, dukkaninsu ba su yi saɓani akan littafin da Allah ya ba su ba na dukkanin abin da aka zo da shi na addini, illa min ba'di ma ja'ahum ilmu bagyan bainahum, sai bayan da sun karɓa ilimin, ilimin ya zo musu, domin zalunci tsakaninsu sai suka dinga warewa, suka dinga lalata saƙon da Allah ya kawo musu. Musamman Yahudawa, Annabi Musa alaihi wassalam ya bar mutum 70, wanda dukka wa'innan mutum 70 ɗin su ne suke kula da haddan Attaura, wanda a cikinsu jagoransu shine Yusha ibn Nun. An bar su su wa'innan mutum 70 ɗin, kowa zai kula da Attaura, domin Annabi Harun alaihi wassalam ya riga Annabi Musa rasuwa, Allah gafarta masa. Bayan ya rasu tukun Annabi Musa alaihi wassalam ya zo ya rasu. To Annabi Musa kuma ya bar su da Annabi Yusha. Shi kuma a lokacin akwai makarantan Annabi Musa, su mutum 70, su aka bar su da kula da Attaura, saɓanin Alkur'ani na manzan Allah. Shi annabi ya bar mahaddatan Alkur'ani, a rana ɗaya ma an kashe mutum 70 ɗin mahaddatan Alkur'ani, banda mutum kaza, mutum kaza, banda istiglali da aka dinga yin musu, banda khiyana, banda zalunci. Haka da a zo a ce manzan Allah, muna son ka ba mu sahabbanka su karantar da mu Alkur'ani domin mun yi imani. Annabi sai ya yadda musu, Yahudawa su ɗauke su je su kashe su akan hanya. Wannan an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Amma manzan Allah ya bar mahaddatan Alkur'ani rututu a cikin sahabbansa. Amma duk da haka Allah bai ce mu al'umman mu kare Alkur'ani ba, sai Allah yake cewa shi ne zai kare Alkur'ani. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Qur'anin nan bayan da za a yi wani abu ya zo masa na sharri ta gaba ko ta baya, ma'ana ta cikin mu musulmi ko kuma ta wajen wanda ba musulmai ba. Duk yanda aka shirya dan a shirya wa Alqur'ani makirci, to sai aga babu yanda za a yi da wannan makircin, domin Allah shine takaffala hifzahu bi nafsihi. Yayi alkawarin zai kare Alqur'ani da kansa. Wannan alkawari ne don kiyaye risalan Annabi Muhammadu, domin shine yake da suna al-aqibu, domin shine yake da suna al-muqaffa, domin shine wanda yake da suna khatamul anbiya'i, domin shine da yake da suna khatamul mursalina. Idan Allah ya bar saƙon manzon Allah ta luguiguita kamar sauran sakonnin, ya nuna cewa Allah zai yi uzuri wa al'ummatan da su gaba su ce to shikenan, mu ba mu samu sako daga gare ka ingantacciya ba, shi yasa ma muka ƙi yin addini. Amma sai Allah ya kiyaye saƙon manzon Allah, domin ya yi alkawarin wa rafa'na laka dhikrak. Matukan za a ce Allah, za a ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan dalili yasa Allah ya kare Alqur'ani da kansa. Manzon Allah ya bar mahaddatan Alqur'ani rigigigi, amma duk da wannan mahaddatan da ya bari, Allah bai ce to kuma da ta kara Alqur'ani ba. Mun ga yadda aka tara Alqur'ani ɗabaka ɗabaka. An tara Alqur'ani a ɗabakan zamanin manzon Allah. Zamanin Alqur'ani ana tara Alqur'ani ne daga kawai. Manzon Allah in an mai wahayi yana da kuttabul wahayi wanda suke rubuta wahayi. Rubuta wahayin nan kuma ana yi ne a wajaje daban-daban. Waje na farko ana yi akan allan kashi. Allan kashi ma'ana shine irin kafada na dabbobi. Kafada, allan kafada ake cewa. Allan kafada ana rubuta Alkur'ani a kansu.
Bayan nan ana rubuta akan fata, bayan fata ana rubuta alqur'ani a jikin ganye, bayan ganye na bishiya wanda shi ma ana rubuta alqur'ani. To ana rubuta alqur'ani a cikin irin wayannan abubuwa wanda su ne ake rubuta alqur'ani a jikinsu. To har zuwa aka zo bayan babu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamto zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, aka zo aka samu wani irin hadari da aka yi yaƙi, yaƙin aka kashe mahaddatan alqur'ani nan ma sama da sahabi 70. Sayyidina Umar ya zo ce, ya Abubakar, ina da shawari, shawari na ina so a haɗa alqur'ani. Wannan haɗa alqur'ani din a tare mahaddatan qur'ani, a zo a haɗa alqur'ani. Ina tsoron idan aka yi ta mutuwa nan gaba a rasa wanda ya haddace alqur'ani, sai ya zama saƙon manzon Allah da Allah ya ba mu babu. Sai na Abubakar ya ce, kai Umaru, ni za ka zo min da abin da Annabi bai yi ba, manzon Allah bai yi ba, ni ka ce na yi? Ya ce, wallahi da ka gaya min haka gwamma ka ɗaura min dutsen Uhudu a hannuna har na mutu, dan zai fi min sauƙin ɗauka akan ɗauki abin da manzon Allah bai ba. Sai na Abubakar ya ce, Umar ya ce, wallahi alkhairi ne, wallahi alkhairi ne. Ya wuce tafiya bar sai na Abubakar. Sai na Abubakar daga baya Allah ya kimsa masa a ransa, ya yadda cewa lallai wannan abin alkhairi ne. Ya kira sai na Umar, aka nemi manyan sahabban manzon Allah makaranta alqur'ani, aka ɗaura musu al'amarin a hannunsu. A cikinsu akwai irin su Zaid, suka zauna suka dinga tantancewa, suka tara alqur'ani a guɗaya. Lokacin da aka tara alqur'ani babu baki, babu ɗigo, babu wasali, sannan kuma baka iya bambance huruf ha'un da ha da kha, ba za ka da jim duk ba za ka bambance su ba. Sannan ba za ka bambance ainun da ghainun ba, sannan ba za ka bambance shinun, sinun, shinun ba, ba za ka bambance su ba, ba za ka bambance sadun da badun ba, ba za ka bambance zalun da zalun da dalun ba, ba za ka bambance ra'un da zayyun ba, ba za ka bambance wa irin wa'innan huruf din ba. Sai ya zamto haka kawai aka rubuta alqur'ani. Bayan an rubuta alqur'ani kuma an rubuta shi da kira'o'i na alqur'ani. Wannan ya kawo aya, yanda aka kawo aya haka aka dinga tattara su har sai zamanin Sayyidina Usman bin Affan ya zamto alqur'ani yana nan a wani tsari wanda ya zamto an fara saɓani. Kai sai ka karanta alqur'ani da ruwaya, wannan ya karanta alqur'ani da ruwaya, sai aka tashi ana rikici, wannan yana namu ne daidai, wannan yana namu ne daidai. Sayyidina Usman ya ce, to ni kuma ina son na haɗa alqur'ani a ruwaya ɗaya, zan haɗa alqur'ani a yanda ya zo mini mushaf na Usman. Ma'ana mushaf na Usman ba ruwaya ɗaya ne ya tattaro ba, ya tattaro ruwayoyin ne amma ta wani irin uslubin gwaninta na rubutu. Idan an ɗauko sukan yi wani alamu wanda idan mutum ya bi zai gane, da ce misali aikin alkur'ani ne a nan, da ce shi za mu yi bayaninsa. Amma idan mutum ya shiga ulumul Qur'an, yanda aka yi tadwinin alkur'ani, zai ga irin tsarin da Sayyidina Usman suka bi da irin gwanintan da aka bi. To haka aka bi aka rubuta alkur'ani nan din ma babu baki, babu ɗigo, babu wasali, amma kuma an janye dukkanin abin da zai kawo jayayya a ciki. Sauran kuma takardun aka yi kira aka kona su. To wannan shine tadwinul Qur'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar alqur'ani ne kawai matluwan, ana karanta shi fi sudur, a cikin zukata, amma bai zama fi suturi a cikin takardu ana rubutawa ba, wanda za a ce an rubuta qur'ani jumlatan babu, sai bayan manzon Allah. To a nan idan mutum ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, dukkanin mene bid'a bata ce, dukkanin bata kuma tana cikin wutan jahannama. Wanda har ta kai ga kwanan nan a garin nan aka samu wani bawan Allah, wani malami ne ake biyan sa ya zo yana samun wasu masallaci ya je yana yin tafsirin alkur'ani. Bako ne a garin nan, sai aka tambaye shi, wai menene hukuncin aje masalla in an gina sabon gida a cika karanta alkur'ani? Idan an yi sabon gida ya halatta a sauke alkur'ani? Sai ya ce wannan bid'a ne, domin manzon Allah bai ce a yi ba, kuma annabi bai karantar da hakan ba. Ma'ana idan ya ce wannan bid'a ne ya shiru, ma'ana za a je wutan jahannaman an yi. A dama abin fasara kenan, kullu bid'atin wa kullu dalalatin finnar. Wanda wannan maganar abun kunya ne a irin wannan zamanin, zamanin da kana magana sifikan na karyata ka, kana magana majalisin kan yana karyata ka.
Shi fa tafsirin Alkur'ani yake yi, Annabi kuma bai ba, ya kuma manta. A lokacin fa tafsiri yake yi, ba yana gida ba ne a cikin masallaci, a'a, ya zauna ne shi da wani aran ma ana karanta Alkur'ani. A zamanin manzan Allah dai iya faɗin aran man nan da ya zama manzan Allah baki, Annabi ya yi umarni. Sannan abu na biyu, saukan Qur'anin nan shi kai wancan shekaran aka baka gida a garin nan, kuma ka karɓa gidan bid'a, aka ce za a gina maka santa, za a yi kaza, duk aka dinga ana murna, alhamdulillah, murna, a masha Allah, masha Allah, za a mun gida saboda saukan Qur'ani, khatmal Qur'an ne. Manzon Allah ya taba daura Qur'ani ƙarshen Ramadan? Mun taba jin labarin cewa manzon Allah yakan buɗe Qur'ani a daure ran ƙarshen Ramadan, a gayyaci gwamna, a gayyaci wani, a gayyaci wani? Kuma a lokacin mai girma gwamna, Allah ya saka masa alkhairi, yayi ne da niyan alkhairi. Amma fa inda gaskiya kake yi, he ka hura speaker ce, mai girma gwamna ka sani don Annabi ba, kuma ba ya zamanin manzan Allah ba, ba wani malamin da ya zo karanta Alqur'ani aka ɗauko, babu. Amma an baka, ka karɓa. To ku gaya min, ni yanzu ina bukatan wani na je nemo dalilin da zan gaya ma wannan in ce masa ga hujjan a je gida a sauke Alqur'ani, yafi hujjan akan saukan an baka gida, yafi hujjan in ce maka to kai fa malam saukan kai aka dan zo aka ce an baka gida. Ai wannan hucci da hujjan. Idan kuma muka biyo silsilan da ake karanta kullu bid'atin dalala, to za mu shiga wani halin da za mu ji kunya, za mu shiga tashin hankali, addinin ma za mu watsar mu gudu. Da yawa in kaga ana kawo kullu bid'atin dalala, ana kawowa ne idan wanda yake dalalan ba shine yake bid'ar ba. In kana dalala ba ka yin wannan bid'ar, sai ka ce shikenan bid'a ne na bata. Ta kai ga har ana tuhuman mutane, shin ya kamata ma ka yi farin ciki da samun manzon Allah? Wai ana neman hujja, ya halatta a yi farin ciki da samun Annabi? Wanda ya gaya maka nan yana iya yin farin ciki, duk abin da aka yi masa zai farin ciki. In ka kawo mai rodin gina masallaci, zai tashi ya murna, alhamdulillah, ka taimaki addini, Allah sa. Rodi a zamanin Annabi, waye makera rodi? Waye mai kera rodi? Waye mai kera rodin? Ai ya gaya mana ai. Sai ya ce to wannan ai kayan aikin masallaci ne. Kayan aikin masallaci kafi Annabi wayewa? Ɗauko laka da siminti, ba siminti, laka da taɓo, mulmula su malam, haɗa da ganyen dabino, jajjefa ka haɗa, kai ma ka tada masallacin naka, in dai zunzurutun sunna kake so. Mun mai da kanmu wawaye ƙauyawa. Zamani ya zo mana da ci gaba, musulunci ya ba mu dama, amma an ƙi yarda a karɓa sai da son zuciya da neman sai ka aibata wasu kan da kai ne masanin addini. To abin da zan kira nan shine, duk wanda ya ce kullu bid'atin dalala, da ita zai na kafa hujja wajen mai da mutane yan bid'a, da ita zai na kafa hujja wajen yin hukunce-hukunce ba tare da ya ɗauke ta a fahimtar magabata irin su al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ya fassara menene maganan kullu bid'atin dalala, yace al-bid'atu bid'atani, wanda hatta malamin wanda suka tafi akan kowa dan bid'a ne, dan bid'a ne, wato basalafin nan Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa wannan maganan an ji ta daga bakin al-Imam Shafi'i. Dama kai ne da an yi magana zaka ce to wannan maganan me ya fahimtar magabata? To ga fahimtar magabata. Bid'a a musulunci ba ana nufin wai duk abin da aka zo da shi bayan manzon Allah bid'a ba ne, ba haka ba ne. Domin in an tafi haka, to wanda zamu fara daga shi ne Alqur'ani. Domin Qur'ani manzon Allah bai gansa a haɗe ba, baina diffataini, manzon Allah bai gan shi ba. Wanda kuma sahabbai suka san shi babu baki, babu ɗigo, babu wasali, wanda sahabbai suka gan shi, in ka gani baka isa ka karanta ba, baka isa ka karanta ba. Saboda me yasa? Ba tsarin ka ba ne. Sannan makarantunmu irin wanda muke karanta da Qur'ani babu shi a zamanin Annabi Muhammadu. Kuma kai ka sani in mutum na yi ana ce masa yana neman lada. Me dalili? Ashe bid'a, Imam Shafi ya ce bid'a kashi biyu ne. Akwai bid'a wanda an yi shi ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kaifiyar ya bambanta, amma na da asali da maksadi irin na zamanin manzo Allah. Misali yanzu masallaci an yi shi a zamanin Annabi Muhammadu, amma a yanzu yanda muke masallaci irin na zamanin manzon Allah ne? Zamanin manzon Allah ba haka masallaci yake ba. Masallacin Annabi har karnuka suna shiga, ko ma irin littafan su Abu Dawud, karnuka suna shiga masallacin manzon Allah. Kai yanzu masallacin nan ba kare ba, mutum ma bai wanke kafa bai shiga, ya shiga uku. Karnuka suna iya shiga. Saboda me yasa? Tsarin yashi aka yi. A masallacin Annabi ana iya tofar da kaki. Menene gafaran mai tofa kaki a masallaci ne? Ya ibi kasa ya rufe.
To kai yanzu in shiga masallacin suna yi ja kaki in tofa a bango, kana gani za ka sake yin nabi kai na uku. A ai kai ƙarshen ta ce wannan, to ka zo da sabon bid'a kai ma. Kuskuren shine dole fa musulunci a yanzu na buƙatar mu harrara fikiran mu, mu harrara fahimtar addini, mu tafiyar da shi daidai da zamani, don Alkur'ani ya sauka ne wa mutan da da mutan yanzu da mutan gobe. Duk wanda ya zo Alkur'ani damat ladaina fa faqat kullu mu'jizatin minan nabiyina iz ja'at wa lam tadmi. Ta zo ne tun kafin Adawa, amma da za a mai da Alkur'ani zamanin Annabi Adamu za ta yi daidai da zamanin da ta zo a yanzu. Inda aka cire a mai da ta zamanin AI, dan yanzu ne aka fara fahimtar AI, ma'ana artificial intelligence ko zamani ya go ana wani yayi na AI, yanda kawai misali mutum kana zaune AI zai komai, duk abin da dan adam zai yi yanzu har ƙwaƙwalwa an kirkira, kawai zai yi, in soyayya ne ma zai maka, in labari ne komi zai maka. To inda aka kai shi AI zamanin da suka gama kwarewarsu a duniya, to Qur'ani idan su ga ya fi su fahimtar menene intelligent din. To Qur'ani daidai da muni. Idan muka bi da irin wannan fahimtar kullu bid'atin din, za mu zarge kanmu, mu zarge wuyanmu, duk mun daura kanmu. Nan da shinkafa ba za ka ci ba sai ka ci irin ta zamanin Annabi. Dan wake ba za ka ci ba sai ka bi Annabi ya ci. Kaza yanda da a gasa in dai ba irin na zamanin Annabi ba ne ya zama bid'a. Rigan da kake sawa ya zama bid'a. Abin hawan mu ya zama bid'a. Nan komi da ka sani in dai Annabi ake da shi ba, in ka ɗauki kullu bid'atin ka fassara ta a fassarar da kaka da ake na yanzu, to duk wani aiki na rayuwanka baka isa ba sai wanda Annabi yayi. Sai aka dole ma makarantar boko bilmarra ya zama haramun. Boko bilmarra ya zama haramun, don Annabi bai yi ba, sabai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'in ba su yi ba, kuma sannan ba ma addini ake karantarwa ba, bilmarra ya zama haramun. Islamiyya kanta in ka ɗauko tsarin da ake binta ta zama haramun. Me ya dalili? Wani yanzu hakan nan yana ganin cewa na so kalayi ina kan daidai. Abin da yasa na kaya mana shine wai yanzu abincinmu me muke ci ne kam? Daga abincinmu ana cin su biredi, zamaninmu nan ne muke cin irin wannan. To duka ba sai an bi Annabi ya ci. Me fassaran hadisin? Kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin dalala, dukkanin kirkirarren abu bata ne. Sai kawai ka tsaya anan da an ce maulidi ka ce bid'a ne, sai da Annabi ba. Yin addu'a a gida bid'a ne, Annabi ba. Sauka Alqur'ani bid'a ne, Annabi ba. To kana ƙirga dai wanda kai ba kai ne ko? To in kana gama daga yanda ka gama ne ma in fara tafsirin Qur'ani bid'a ne, Annabi ba. Musabaka fa bid'a ne, Annabi bai ba. Hada Qur'ani a karanta shi da wasalinsa ma bid'a ne, Annabi ba, Annabi ba. Rubuta hadisai kansu, hadisai da aka rubuta manzon Allah sallama bai yi su ba. Ko ma ka duba Sahih Muslim, ga hadisin Abi Shahin wanda manzon Allah ya ce uktubu li Abi Shahin. Da yawa malamai da suka ɗauka sun ce ita ce hadisi da ta yi umarni a rubuta hadisi, amma an kasance a zamanin Annabi an rubuta hadisi yana karɓa ya shafi. A riƙe Alqur'ani tukun, a fahimci Qur'ani. Saboda haka kar a yi ta duhinin hadisi a rikita shi da Qur'ani. Yakan karɓa ya shafe. Amma Abu Shahin ne ya tambaya ce Annabi ina so a rubuta ma, Annabi ya ce ku rubuta masa. Cewa ya rubuta mana dukan mu ko Abu Shahin ya ce ya kasase shi. Annabi bai rubuta ya rubuta hadisi ba har aka rubuta Bukhari. Fiqhu biɗa, luga biɗa, nahwu biɗa, duka da a zo a ce komai biɗa biɗa biɗa. Ta yaya ya zama komai biɗa? Fahimtar da aka yi wa hadisin. Me yasa ka ce duk abin da babu shi Annabi bai yi shi ba ya zama biɗa? To shikenan komai har abinci ya zama biɗa, shan ruwan faro biɗa, Pepsi biɗa, Maltina biɗa, Coke biɗa. Kun san me dalili? Ai kun ga kwanakin nan wanda suka ɗauko wannan hadisin har suka ce sun ba su yadda ma a yi boko ba. In dai a yanda aka fasara hadisin nan ne ake hukunta mu da shi, sun fi mu gaskiya. Don me yasa? Su kaga sun koma aswaki da shi suke amfani, ba su amfani da makilin. Annabi bai amfani da makilin ba. Kaya ma sun daina sawa, ya su ɗauki wani bente su ɗaura shi kamar da su yi zani, dan Annabi bai sa wando ba. Hula ma sun daina sawa, ya su ɗaura rawani, Annabi bai sa irin wannan ba. Takalma ba su saka, ya su kirkiri wani abu wanda ya shafi katako katako, itace itace. A duka Annabi bai yi ba.
Da kace kullu bid'atin, dukkanin bid'a bata ce, to fassaranta nan me zilliyan sai ya ce maka a a a a a malam, malam, muna maganan addini, ka koma maganan abincin rayuwa, me ya kawo taliya a ciki? Akan maka Allah, hankalinsa ya tashi. Kada hankalinka ya tashi, zai ƙara tashi. Dole taliya sai ya shiga ciki, dole dan wake ma sai ya shiga ciki, wallahi da fadika ma sai ya shiga ciki, biredi he ya shiga ciki. Ka san me yasa dai shiga ciki? Ai kullu aka ce, kullu aka ce. Yanzu abu ɗaya ne, duk wanda zaka cire shi ƙaramin hadisinsa da annabi ya ce ban da shi. Shin da annabi ya ce kullu bid'atin diniyatin ne ko kullu bid'atin dunyawiyatin? Dama wanda ya kasa ta gida biyu, ana maganar malaman da suka zo baya, sai suka ce kullu bid'atin diniyatin dalala. Kaga wannan san zuciya ne. Kullu bid'atin, da malamai sun tafi kan akwai bid'a mai kyau, akwai bid'a wanda yake mara kyau. Bid'a mai kyau sun kasa shi gida biyar, irin su yin passport da aka je aikin haji, bid'a ne amma wajibi ne, dole kai. Karanta alqur'ani a rubuta shi da wasalin nan a bawa ɗalibai yara, bid'a ne, dole sai an yi, dole sai an yi shi. Yin amfani da kuɗi irin wannan namun shi ma bid'a ne, amma dole ne fa sai an yi shi. Ababen hawa irin wa'innan, ka hau jirgi ka je, bid'a ne, dole sai an yi shi. Don qur'ani yake cewa wa azzin fin nas bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damirin. Damirin nan raƙumi ne, amma yau ka tsallake ka hau jirgi, ya zama bid'a dole, amma sai ka yi shi. Yanzu ka isa ka ce to shikenan, ni bari yi amfani da ayan dan kar ka ce min dan bid'a, sai ka hau raƙumi gobe. Allah, kana zuwa bakin boda, wallahi in aka shaƙo wuyanka kawai sa'a ɗaya zaka ci, ya zama Allah ya taimake ka da passport ɗinka a tare da kai. Ka ki kai bid'an hawa jirgi, ka bid'an hawa raƙumi da passport ɗinka. In ba haka ba, wallahi ka samu harbin ka za yi, za a ce ga wani ɗan ta'adda. Dan daga red line, no going area, za ka gani red line ne, kana wuce wajen wallahi shikenan, sai dai wani ba kai ba. Maganin gaskiya ne. To wannan malamai sun ware, irin su al-Izzu ibn Abdussalam sun yi bayanin menene bid'o'in nan. Akwai bid'an da dole ne musulmi sai yayi, daga cikin sa shine irin wannan makarantu na islamiyya, bid'a ce. Duk wayanka da zaka yi da zilliyanka bid'a ne. Zaka kawo makarantar da annabi ya buɗe islamiyyan, su waye malaman? Duk bid'a ce. Manzo Allah a masallaci kawai ke zama, a nan ne makarantar, nan ne makarantar, nan ne komai masallacin Annabi ne, nan ne kotun manzon Allah, nan ne mahakamarsa. Bai ware wani waje ya je wai kotu ba ne wai na musulunci, a'a, babu wannan magana. Duk abu ɗaya ne, masallacinsa nan ne. Kaji na farko. Sannan akwai bid'a wacce take sunna ne, in kai ta ma za ka samu lada. Yanzu irin wannan rabon shinkafan da ake yin, waye Allah ya sauke, wallahi muna da son zuciya. Akwai bid'a mustahabbiya, wanda wannan fa malaman musulunci ne suka tafi. Shi yasa al-Imam Shafi ya tafi sunna a bid'a kala biyu ne. Akwai bid'a mai kyau, duk bid'an da take da asali a musulunci wannan bid'ar mai kyau ne. Duk bid'an da take da asali a musulunci, kamar yadda na fara gaya muku, gina masallaci ai tana da asali a musulunci, amma kaifiyar ne aka canza shi. In dai abu na da asali a musulunci, maksadinsa mai kyau ne kuma na da asali, to ko da a ce ya samu wani canji wanda ya zama daidai da zamani, wannan abin yana nan abu ne mai kyau, amma kuma sunan shi na nan a bid'a. Kamar yanzu irin sallan tahajjud bid'a ce, amma da ke sallan tahajjud alhamdulillah ba sai mun taɓa ƴan uwanmu ba, amma alhamdulillah sallah ne wanda shi ma alhamdulillah ko ai ana yi, ana yi a kan wallah. Amma ka kawo ka ce mun wai sunna ne, ni za ka kalli ni ka ce mun sunna ne tahajjud, ka ce mun tahajjud sunna ne, bayan wanda ya fara yi cewa yayi ni'matil bid'atu hazihi. Sai na Umar ma a fahimtar sa bid'a ba kala biyu ne, akwai bid'a ni'mat, akwai bid'a bi'sat. Ni'mat da bi'sat. Kar ka kawo min wani hadisi alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. A to shi ka fi shiga na sunna ya ce bid'a, ka fi sai na Umar sunna ya ce maka bid'a ne wannan, ya ce fa ni'matil bid'atu, kai kuma kace ma alaikum bi sunnati, ya ce to wannan ba cikin sunnan tukun. Eh, sai da shi ya gane wannan bid'a dan da kansa. To a nan ma sayyidina Abubakar radiyallahu anhu haka ya faɗa. Saka yan uwa, maganan a je gida a karanta alqur'ani a sauke shi, ga mai ra'ayi ya je yayi.
Ga mai girmama Alkur'ani ya je yi, don in baka ma yi ba ana wanke gidan. Wankin gidan da ake yi, shi Qur'ani ake zuwa karanta. In duk wanda ya gama gida ya an kira masu clean ɗin nan, kamfani ne ma guda, me sunan su? Cleaner. Sukan zo da kayan ruwa da kayan me su feshe feshe, saboda kar a samu irin su tsaka da su magwaiba da waye su zo su kwalabiya, su zo su cika maka. Kana cikin bacci da dare ka ji wani abu a wuyanka amma gan mu a lokacin kuma kana so ka karanta Alƙur'anin kuma ka ki daga farko ba ruwan Alƙur'ani. Yanda za a kore su tsaka su meye ya zama baka dage an samu nasi ba. In an ji an sauke Alƙur'ani, kai dai abin da zaka ce wanda ya je aka sauke masa Alƙur'ani, to idan dai ya ce haka ake a zamanin Annabi, ba a yi haka ba, maganan kenan. Amma kuma ai abu ne mai kyau a je karanta Alƙur'ani. Yanzu Qur'ani ko a kasuwa ne aka karanta, abu ne mai kyau. Sai aka da Allah yan uwa mu sani kalmar bid'an nan da an ci kasuwa da ita, amma fa yanzu ba za a ci kasuwa da ita ba. Kuskuren da yasa ba za a ci kasuwa da ita ba yanzu shine duk mun buɗe ido. Kana ce kaza bid'a ne, ba za mu tsaya baka hujja, kai mu ce kaza bid'a ne. Eh, maulidi bid'a ne, haka ne, musaffa bid'a ne, ai me sunan shi, musabaka bid'a ne. Shi yasa alhamdulillah yanzu an samu masu fahimta da adalci. Yanda ya ce maulidi bid'a ne, zai ce amma fa yan uwa ku yi haƙuri, mu ma musabaka da muke yi bid'a ne. Kaga ya balansin, ya balansin. To ko ku daina yi, ku zo ku ta sai mana bid'a ne. Nan ma kana gama musabaka za mu ɗauko wannan uku, za mu ce islamiyya ma da ake ɗan yin nan bid'a ne. Kuma kowa yayansa yana yi. In kana ganin wannan mai sauƙi ne, mu zawo mu ce masallatan mu duka na bid'a ne, kaf na bid'a ne. Balle ma masallatan yanzu ma malam, ai ya fita ma daga haddin bid'a, ya shiga wani haddi mai muni ma malam. Masallaci baki da hanci, baki da hanci. Da a garin nan masallatan juma'a nawa ne gaba ɗaya mu a yarantan mu? Mu dai a yarantan mu a garin nan, daga masallacin fada sai masallacin ajiya a dai nan tsayin garin nan fa kenan ko, sai masallaci nan na Isiyaka Jibrin wanda malam ke ja sallah, sai ina mu da lawan, akwai mu da lawan lokacin ko ba mu da lawan ko, sai daga baya sai bariki, sai kuma can in ka harba hanyar titin Ƙofar Gombe har ya tafi can babu ko, daga nan ya tafi har Wintin Dada. To ayan bar gari kuma yi ba malam. Da lokacin ana so akwai yanzu a ka'ida masallaci biyu a gari ma na farko ne na suna, sauran duka da bid'a aka gina su. Kuma wannan haka yake, sai dai ka yi fahimtar da za ka yi. An yi a zamanin sai na Usmanu, eh, daga baya shi ma zamanin sai na Usmanin uku aka yi ko 10. Yanzu a garin nan ni na sani ba ƙungiyar da nake ciki ba, akwai ƙungiyar da alfahari ne ma muna da masallaci 30,000 da nawa a ƙasar nan. A garin nan da ka ce muna da masallaci 200 a cikin garin nan na juma'a fa. Kuma duka in an tsaya da ayi maganar sunna, ni ne dan bid'a, kai dan sunna, sannan dan sunna, dukkanin mu yan sunna ne, kakura kawai. In dai aure ya aure mu shikenan. Amma idan aka tashi a nan ina la ilaha illallah, kana la ilaha illallah, kace min kai dan sunna ne, ni dan bid'a ne, zan shaƙe ka da dalili sai ka ga mun me yasa aka yi haka. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Saka abin da nake so in ƙara rufewa nan, kun ga Alqur'ani shine mafi girman littafi, amma idan ka matsa maganan bid'an nan, ka matsa, duk musulmai sun koma cikin sa. Wanda ya fara ɗigo da wasali da baki wa Alqur'ani, Hajjaju ibn Yusuf ne Sakafi. Hajjaju ɗin nan ma malamai ma suna shakkun ma imaninsa ma tukun ma ana ma shakkun imaninsa, saboda irin ta'addanci da da zub da jinin da ya a musulunci, ya kashe manya-manyan tabi'ai har a sahabbai, har irin su sai na Anas ibn Malikin, sai da ya taɓa musu wulakanci da rashin kunyan da ya shaƙe gemunsa. Anas ya ce, ni kake kama gemuna? Ya ce wallahi da Yahudawa da su ji labari a ce wannan ya rayu da annabinsu, da sun girmama shi. Ya ce amma ni na rayu da manzan Allah, ba ka bar wanda ya rayu da Annabi Muhammadu ba. Anas ibn Malik labari ya ɗauka, aka kai ga Abu Ja'far al-Mansur, aka kai ga na gaban shi, waye sunan shi, Hajjaj ibn Yusuf Sakafi. Ya rubuto masa takarda ya ce ya kai ɗan kan hanya ɗan tasha, ya kai mara kunya ɗan birrai, ya mai wulaƙanta sahabban manzan Allah, ka je ba takalmi ka kifu ka bashi haƙuri, ko kuma kafin nan kanka ya bashi haƙuri. Ai kafin ya ankara yana kofan gidansa Anas ibn Malik, sai ga Hajjaj ibn Yusuf Sakafi ya zo yana bashi haƙuri. Yace kuma sarki mai girman kai shi ke ban haƙuri. Kafin mai aikan ya zo, shi ya riga shi isowa.
Ya kashe irin su manyan sahabbai irin su Jubair, wanda ke ce mishi Shaqi ibn Kusair. Ma'ana in an ce kathru kaga Jubair kenan, in an ce Shaqi, Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair ɗin nan babba ne, amma irin kisan wulakancin da ya masa, wanda ya addu'a ya ce kai dai daga ni ka daina kashe kowa, kuma daga shi din bai sake kashe wani ba. Ya kashe sama da mutum 1000, wasu su sahabbai ne, wasu su tabi'ai ne, a lokaci ɗaya. Ba wai ma wai ka ce a kwanaki, a lokaci ɗaya kawai. Yasa ka yadda ka radda ko kuma in ba haka ba kai kaza ne, sai ka ce eh, tunda na saba maka na radda. Ya ce to shikenan, je ka sake karɓar musulunci. Kawai ka saba masa, ya ce musu kun yi faɗa da ni, ba ku yadda da mukamina ba, to kun kai yanzu ka zo ka yarda cewa ka yarda wannan faɗa da ni da kai. Wani ya duba ya ce shekara 40 ina musulunci, yau kawai dan na faɗa da kai ka ce na yarda? Sai ce ban yadda na yarda ba. Baka yadda ba? Eh, to shikenan, sare kan shi cat ya cire ma kai. Kai kuma ka ce a a gaskiya da wannan ne na radda kawai, amma yanzu a bani musuluncin. Sai karɓar musuluncin, ka ce to shikenan. Daga nan dai ya sa ma kaskanci a rayuwarka, kai ka taɓa yarda da kanka radda. Wannan abu ne mai sauƙi daga cikin abin da yi, banda irin kuskurensa na kin iyalan annabi, wanda wannan ni ba ina aibata shi ba ne, malamai da yawa suna yafe kurakuransa duba da hidiman da ya alkur'ani. Amma ɗigo da aka yi a zo a saka alkur'ani, sumuni, waƙafi, mene da mene, duka baya zamanin manzan Allah ba, duka ba a yi a zamanin annabi Muhammadu ba. Wannan kai kake ce bid'a. Bid'a abu ne wanda ya kasu kashi biyu. Shi yasa annabi ya bayanin bid'an a hadisi shi da kansa, yace man ahdasa fi amrina haza, sai taksisi yace ma laysa minhu. Ka san ma'anar ma laysa minhu? Shine fa kai ne ka zo ka kawo wani abu cikin addini, amma abin da ka kawo da shi asalinsa bai cikin musulunci. Shine maganar manzo Allah. Hadisin da ake maganar ta yi bayani, amma idza kana minhu fa maqbul. Shi yasa yace man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Wanda ya sunnanta wani sunna mai kyau a cikin musulunci, ba fa cewa kada ka ce to ai ana nufin sunnan annabi wanne ce man ahaya sunnati, man ahaya sunnati, wanda ya raya nawa sunnan. Amma man sanna, wanda shi ya kirkiri sunnan ya tabbatar da ta cikin musulunci, wanda suna nan da yawa, sunnonin suna nan da yawa. Daga cikin su akwai sunnan a gaban masallaci a yi cube ɗin nan da ake yi, me sunan shi, wajen shigan limami. Wannan gaban limamin babu shi da a zamanin manzo Allah, babu shi. Gashi har Madina yanzu akwai shi, babu shi. Bid'a ce shi ma. A zo a gini manara, a yi hasumiya, babu su. Gashi yanzu an zo ana yin su, kuma duk wanda ma aka yi ba ya kazaci ma kamar coci aka yi in ba a yi ba. Bid'a ce. Balle irin su ƙananan bidiyoyin manyan girma ka irin saka su tayar su, irin saka su kafir, irin su saka fenti, irin su saka wuta da koyaye wanda muke a wajen maulidi aka bana a masallaci. Duk wannan su ma bid'a ce. Shawarin da wato wannan magana tana da faɗi, musulmai su kiyaye kalmar bid'a bid'a ɗin nan, su koma wajen malamai irin su al-Imam Shatibi, a koma ga irin abin da suka faɗa a cikin al-I'tisam, ka ɗauko irin su al-Izz ibn Abdussalam, Sheikh Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu, wanda shine mujaddadin addini a ƙasar Hausa ɗin nan. Shehu Dan Fodiyo ya rubuta Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, littafin da ya yi ta akan raya sunna da kashe biɗa. Ko ma ka gani shi da kansa ya yi bayanin biɗa kashi kashi, ya kawo biɗan da wajibi ne mutum ya yi. Daga cikin wannan biɗan lallai akwai tsarin aikin hajji, lallai akwai tsarin karanta alkur'ani. Shi yasa kwanaki mun ɗauki karatu mai suna 'yan biɗa da rigan ahlus sunna. Ba mun yi ne don muzanta wasu ba, mun yi ne domin kowa ya ji cewa yana ciki. In kaga kana cikin ka yadda, to in ka ce kai ahlus sunna ne, to ka yadda cewa wancan fahimtar malamai zaka bi, shikenan. In baka yi fahimtar malamai ba, ka ce wai dan duk wanda ya zo ya saka abincin da bai ka maka ruwayan wannan abincin ba, wallahi biɗa yake ci. Wasu zo sun samu sai tuna Aisha a ƙarshen maganar da zan rufe, suka ce muna so ki mana abinci irin na manzan Allah. Ta ce ku za ku ci abincin annabi bayan rasuwan manzan Allah, wanda a ciki hadda kaninta? Suka ce mu gaskiya muna so sai mun ci irin test na abincin manzan Allah. Ta ce wallahi ina ganin ku ba za ku iya ci ba. Ta ce to amma shikenan. Ta ɗauko dandakakken sha'ir ko aka ɗan daddaka, aka jijjiga, aka ɗan bubbusa, ta ce gashi ku ci. Suna ci fuskan suna haka haka, suna ci fuskan suna haka haka.
Su ne suna ci dan sunna ne. Sai suka gama ci, ta ce musu ai ba ku sani ba, ana ce manzon Allah yana cin kaza, annabi bai taɓa cin abinci iri ɗaya a rana ya ƙoshi ba, bai taɓa ba. Idan ya ci abinci bai cin abinci ya ci ya ƙoshi iri ɗaya, bai taɓa yi ba. In ya ci abinci da yawa, so ɗaya ne abincinsa na rana. Tsarin cin abincin ma to ko irin nasa kake ci, tsarin cin abincin na bid'a kake yi. Mu da muke yin 3 meals malam a rana, malam wani ma sai 7 wallahi season, a ci da safe, a ci da safe safe, a ci da dan safe, a ci da rana rana, a ci da dan rana, a ci da dan rana rana, da ranar mai zafi, a ci da yamma. Kai akwai masu 9 fa wallahi, hagu da dama gidan yunwa malam. Saka malam mu yi haƙuri, addinin nan kada mu yi zafi. In kai zafi to yanzu zafin za ta zo ta cinye ka. Da aka ga ka malami ne, ana ganin ka da kima, muna mutunta ka, muna ganin kiman ka, amma mu dinga maka tambayoyi ka rasa inda za ka yi da mu. Kuma tambayoyin nan ba su da amsa, ba su da amsa. Saboda me yasa? Kai ma kai son zuciya ne. Saka kar mu yi son zuciyarmu. Idan ka ga wani na yin abin da kai baka gane ba ko baka yi, to daga cikin adalcin da zaka yi, in ka ga dama ka ce a tambaye shi, in ko ba za ka ce a tambaye shi ba, faɗi dalilan da ya bayar. Amma in ka soki abin ga baki ɗaya kuma ka san na da hujja, to ka shirya wa harin da zai juyo maka da dalili. Wannan shine magana. Saka yin addu'a a gida, sabon gida, a je a sauke alkur'ani ko tsohon gida ne, ya halatta a musulunci, ya halatta a musulunci. Abu ne mai kyau, ya fi a je a yi kiɗa. In ba sauke qur'ani ba, kiɗa kake so a je a yi? Ana yin kiɗan shi ma ya ce bid'a ne. Ka gina gida, a kira mutane a karanta alkur'ani, abu ne mai kyau. Kai ko baka gina ba ma, eh wallahi in an baka nema, kai ma da aka baka aka kalla mana baka shawari a gayyaci makaranta alkur'ani zai su karanta. Wallahi kuma yana da kyau a karanta, don akwai kwankwamai da gaske, akwai kwankwamai. Saka mutum ya ƙoƙari ya raba tsakanin 'ya'yansa da rayuwar aljanu da shedanu. Ƙarshe daga baya kuma ka zo ka ce tunda muka da gidan nan ne yaron yake ta birkicewa. To ya ba dai birkice ba, an bar shi babu karanta alkur'ani. Saka ai ta karanta alkur'ani, wannan abu ne mai kyau. Allah taimake mu. Da ana ganin wai kaman wai kasuwanci ne wasu suke. Ka san da an zo an ce ya karanta alkur'ani, tsakani da Allah akan zo a yi almajirai ne. Wannan matsalolin da ke faruwa kenan. Ni da yawa na tsaya na yi lissafi a addinin nan, sai na kula da yawa zafin aƙida wallahi yana faruwa ne daga bambancin ra'ayi. Malami hukuncin da zai yi wa matsala ɗaya sai ya sha bamban, sai ya sha bamban. Ɗan ƙwaya nan, ɗan ƙwaya idan zai masa hukunci, in ya ga ra'ayinsu ɗaya sai ya bi ƙwayan da hikima. Na ga malamin da ya ce ai da ɗan ƙwaya ɗan sunna, kaji ma ɗan ƙwaya ɗan sunna, tun asifan kawai na gane cewa wannan ya cuci kanshi. Manzon Allah ka ce wai da ɗan ƙwaya ɗan sunna, gwara ɗan ƙwaya ɗan sunna ya fi mahaddacin alkur'ani ɗan bid'a. Shi mahaddacin alkur'ani sifan shi ɗan bid'a, shi kuma ɗan ƙwaya ɗan sunna. Abu akramakum Allah. Mu yi ƙoƙari mu canza addinin da aka yi irin na yayi ɗin nan, mu yi addini irin na da sak yadda manzon Allah ke karantarwa, babu tsanani, la darara kuma wala dirara. To kun ji da alqur'ani dai, asalin alqur'ani ɗin nan ga yanda yake, abu ne wanda ana karanta shi ne kawai fi sudur. Me Allah ya ga mana? Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idzan lartaba al-mubtiluna bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Hadisai kuma su kan ma kai in aka ci za bi tarihin tara hadisai shi ma ya kai mamaki. To wannan mun faɗi na alqur'ani ne fa, ba mu faɗi na hadisi ba. Na hadisai ana gani kamar ma Muwatta Malik kusan ita ce dai mafi tsohon littafi, duk da cewa an ce kafin al-Imam Malik akwai wanda suka rubuta, amma nasu bai wanzu kamar na al-Imam Malik ba. To al-Imam Malik din shi kanshi haihuwansa sai bayan hijira ya shekara 93 a wani ruwayar 93. Shi Imam Malik din fa sai bayan manzan Allah da shekara 80, shekara 80 har da kusan da ce nawa, manzala shekara 10 a Madina, to kusan 83 to kuma aka haife shi ma. To shine ya dawwana hadisin. Saka dan Allah da Annabi, abin da ya sauka nake ta dan sassautawa, mu fahimci wannan matsalar. Matsala ne da a samu taƙaro, a samu kusanta musulmai. Kar ya zamto kawai in dai wani abu ya gilma gaba na, duk wanda ba na gidana ba ne he na baje shi.
Amma na aƙida na kuma sai in girmame ta, in karfafe ta, in ce wai dan ƙwaya dan sunna da dan ƙwaya dan sunna da mahaddaci alqur'ani dan biɗa. Kaga sifan ma gaba ɗaya ba su yi kama ba, ba su yi kama ba. Allah sauke. To shine Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa inna ad-dina inda Allahi al-islam, lalle addini a wajen Allah ɗaya ne, musulunci ne. Kai kaga dama ka kira kanka da kowane irin suna kaga dama, amma dai addini a wajen Allah menene? Musulunci. Duk sunan da ga dama ka kira kanka. Shi yasa in an ce wannan musulmi ne, duk yanda za a ji a dawo sai kun haɗu, ko ina za a ji a dawo sai kun haɗu, ko gaskiya ta haɗa ko wahala ta haɗa ku, wannan gaskiya ne. In ma wata rana a tare ku a moto kai da shi kuna la ilaha illallah, la ilaha illallah, ƙarshe ku rabu a ta a bala ashe duka mu ɗaya ne ma. Wallahi kai yanzu irin garuwan da ake taran musulman nan, kai saka zo ka ce musu wai kai dan aqida kaza, dan aqida kaza ne. Ka manta lokacin da wasu abubuwa suka faru a wani gari makwabtanmu nan, ƙarshen ta malam musulmi ɗan ɗariƙa shi zai je ya tsaya yana duba wa ɗan uwansa ɗan izala, shi kuma ɗan izala in an gama sallah zai zo yana Allahu akbar a masallacin ɗariƙa, ana wazifa yana kalla musu hanya, sai da sun haɗu da al'aduwul mushtarak. Wallahi ku rarrabu in bi ku ɗaɗɗe in ɗaɗɗauke ku. Shi ne shaiɗan. Haka ne Allah ya faɗa, wala tanaza'u fa tafshalu tazhaba rihukum. Kada ku yi jayayya, ku rarrabu. Duk yanda muka tafi in an ce wani musulmi ne, tuna da wani alfarma a wajenka. Allah ya taimake mu. Allah ya ce wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Lalle wanda aka ba su alqur'ani ay littafin at-taura da Linjila ba su yi saɓani ba sai bayan ilimin ya tabbata, san zuciya da zalunci da hassada yasa suka dinga rarrabewa. Wa man yakfur bi ayati llahi, duk wanda ya kafirce wa ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisabi, Allah yana iya hisabi, da gaggawa zai hukunta shi. Allah kaka hukunta mu, Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah kaka kama mu da laifin da ba mu iya ba, Allah abin da muka yi na laifin ma Allah ka yafe mana. Fa in hajjuka.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Ubangiji madaukakin sarki ce fa in hajjuka, annabi idan wa'innan mutane suka ci gaba da jayayya da kai, muhajati kamar yadda muka faɗa a baya shine ya faɗa su masu faɗa. To fa kulka ce musu aslamtu wajhiya lillahi, ni na miƙa wuyana, na yi imani lillahi ga Allah. Aslamtu wajhiya lillahi shine ni fa na yi imani da Allah, in kun ga dama ku yi, in kun ga dama kar ku yi. Dama inna dina inda Allahi al-islam. Menene ma'anar aslamtu? Na miƙa wuya, na miƙa wuya, na kuma bi abin da Allah ya faɗa kar ku yi imani, tunda an kure su. Lillahi na bi ga Allah, wa man ittaba'ani, duk wanda ya bi ni ma dama ni ɗin nan ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, ni da wanda suka bi ni duka mun yi imani da Allah, mun yadda akan musulunci muke. Wa qul lil ladina utul kitaba, amma ka gaya ma wanda aka ba su littafi, su yahudu da nasara, a aslamtum, a aslamtum. Anan da aka ce istifhami Allah yake, amma ba istifhami ba ne wannan, istifhami ne wanda ake sigatul amri ne, al'amru ne bi sigatul istifham, umarni ne amma akan yi shi ta saubin istifhami. Misali kamar yadda Allah subhanahu wataala ya dinga mana bayani ƙarshe sai Allah ya ce fa hal antum muntahun, yanzu ba za ku bari ba. Anan abin da ake cewa ku bari, irin wa'innan istifhamin in sun zo ba ana nufin wai tambayan ka ake a aslamtun ko da ku musulunta. To da ka faɗa kana san cewa kai ba baligi ba ne, kana faɗin haka za ce to wannan ba baligi ba ne, ko kuma bai ɗau Qur'ani a gaban malamai ba. Sai kaga abin da ya kamata a larabci an ce da wanda ya dage ce a aslamtum, alifun wannan yana nufin cewa a harfu istifhamin ne, aslamtum ku musulunta, shin ba za ku musulunta ba? A kai kuskure, a aslamtum ku musulunta, umarni ne wannan, amma umarnin mai zafi kenan. Wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina aslamtum, kai ku musulunta, wannan umarni ne Allah ke ba su. Fa in aslamu, in sun musulunta, faqad ihtadaw, sun shiryu.
Wa in tawallaw, amma in suka juya baya ba su musulunta ba, fa inna ma alaikal balag. Annabi kai haƙuri, ba waje kai ka isar. Ka san daga Allah ya ce a baku waje, to kai ka san cewa wajen ba naka ba ne. Shi yasa in ka ji Allah ce zarni wa man khalaqtu wahida, to gaskiya cewa Ubangiji a sa dai wani, a sa annabi a tsakani, ya zamo duk abin da za a yi manzan Allah shine jagora na, to nan da sauƙi. Amma ka ji Allah yana ce wai manzan Allah ka bani gu, to wallahi za a zara duk rahama ne, kuma za ka fuskanci hukuma. Shine ya ce fa in aslamu faqad ihtada, wa in tawallau, idan sun juya kuma fa inna ma alaikal balag, kai baka yi komai ba, dama ka isar ne kawai. Wannan ayoyi idan mutum ya ji Allah ya ce fa inna ma alaikal balag da irin makamantansu, wanda aka ji Allah subhanahu wataala yana nuna wa manzon Allah in ka isar shi kenan, wannan ana ce masa ayatu tasliya ne. Ayoyi ne da Allah yakan gaya manzon Allah domin ya lallabe shi, ya rarrashe shi. Annabi yana da tsananin son ya ga mun bi shi mun yi imani. Mu kuma muna da taurin kai, taurin kai na mutane. Manzon Allah yana ƙoƙari ya ga mun yi imani, amma kuma ga kowa na taurin kai, san zuciya yana jan wannan, na jan wannan. Annabi ya fisgo ka, kai ma ka fisge, ka je ka kama san zuciya ya fisgo ka. Manzon Allah ya ce inda ka san fada wuta haka muke. To shine Allah sai ya ce to annabi ya bar mama annabi to sayin mu yake, sai ya ƙara jawo mu. Shi yasa manzon Allah yakan shiga damuwa akan sai mun yi imani, har Allah yake cewa la'allaka bakhi'un nafsaka, yanzu annabi kashe kanka za ka yi, da ka kashe kanka ne ba su yi imani ba, ai kai ka isar, ba su kawai in sun ki shikenan ka banni da su. Shi kuma Allah dama daidai kowa ne. Allah mun tuba, Allah ka sa manzo Allah ya zamto tsakaninmu, ya zama duk abin da za a yi da sa hannun shi, ya zama kuma za ka yafe mana. Wallahu basirun bil ibadi, Allah yana ganin abin da bayi suke yi kuma zai musu hukunci daidai aikinsu.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. صدق الله العظيم.
To alhamdulillah, za mu tashi a wannan aya gobe kuma albarka annabi sallama, kamar yadda kullum muke ta ga mutane, za mu khatman wannan tafsiri ranar Asabar insha Allah. Ranar 27 za mu yi khatman wannan tafsiri. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Kafin na gama mika abu zuwa ga mai tambaya, ina so na mika godiya, wanda wannan godiya ne na musamman ga wasu daga cikin 'yan uwa, musamman ƙungiya na Ansarul Faida Attijaniya, wanda suke da wato branch a Bauchi da kuma mafaka a waje daban-daban a Abuja kai ko, wanda alhamdulillahi sun yi abin ayaba, musamman dai ni na shaida da yawan kuma al'umma sun shaida. Sun kawo kayan abinci, shinkafa buhu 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 buhu, kusan buhu 90, wanda kuma alhamdulillahi an rarraba su, wasu har daga nan dai da a ce zuwa Abuja, tunda kamar akwai zawiyoyi da aka raba buhu goma goma, saboda aikin da za su yi, ina tani a daren nan ne ma ya isa Abuja a daren nan yanzu. Wasu kuma wanda suka rage a nan gari an kai wa malamai da wasu wanda suke membobi na wannan, duk domin a an samu wannan alkhairi ya watsa cikin al'umma. To alal haƙiƙa gaskiya muna musu godiya na musamman game da wannan wato namijin ƙoƙari da suka yi, wanda a wannan lokacin ba kowa ne yake yin irin wannan aiki na ciyarwa ba. Gaskiya al'amari ne wanda abin da za mu ce Allah saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ninka arzikinsu. Wanda suka yi wannan aiki kuma Allah ya saka musu alkhairi.
Su kuma manufansu na alkhairi da suke da shi a cikin al'umma baki ɗaya, Allah ya taimake su ya karfafe su. Duk da cewa dama sun ce sunansu Ansarul Faida ne, amma suna aiki ne na musulunci ga baki ɗaya. Su ne wanda suke yin maulidin manzala na ƙasa ga baki ɗaya, sannan kuma suna ayyuka wajen wato neman wato ƙwatarwa musulunci haƙƙi, musamman a wajaje daban-daban daban, ta yadda yaren ma wasu ma bai kai ba. To muna fatan Allah saka musu da alkhairi, Allah kuma ya taimake su. Muna musu kuma godiya da wannan namijin ƙoƙari da suka yi mana. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka alqur'ani. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wannan speaker.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na farko yana cewa ina ma ambassador barka da wannan lokaci, da fatan ya sha ruwa lafiya. Ya ce ni ne iyayena sun rasu duka biyu. Idan na yi musu sadaka da niyan Allah ya kai ladan gare su, ko kuma in musu addu'a shi ya fi?
To in kai musu sadakan ba ka addu'an ba ne? Kada shaidan ya yi wa mutum wa'azi, a maimakon ka cire dukiya za ka bar kuma ka ce barka addu'a. Me ne sahabbai suka yi? Zahaba ahlud dusuri bil ujur. Sukan yi sadakan kuma sukan yi addu'a. Ka hada biyu shine yafi, tunda shawari kake nema, ka hada biyu shine yafi. Dama manzo Allah ya ce idza ma tabnu adama in qata amaluhu illa min salasin. Idan dan adam ya rasu aikinsa yakan katse sai guda uku. Daga cikin manzo Allah sai ce awwaladin salihin yad'u lahu, da nagari da yake masa addu'a. To amma ba iya addu'a fa da nagari yake yi ba. Daga ciki ɗa nagari yana iya yi ubansa aikin hajji, kaga ai ba addu'a ba ne kawai. Ɗa nagari yana iya tonar bohol wa iyayensa. Ɗa nagari yana yin wakafi ya ce ladan wa iyayensa. Ɗa nagari yana yin hubusi ya ce ladan wa iyayensa. To haka ɗa nagari zai yi sadaka ya bayar, ladan Allah ya kawai iyayensa. Allah ya taimake mu. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce salam, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ni ne na samu raka'a uku na isha, sai na sallame tare da liman. Idan na tuna na cika ɗayan, shin zan yi wani abu ko kuma ba kabli ba ba'adi ko kuma haka ne ya rubuta?
To maganan sallah ne, sallama a raka uku, kaga ya yi sallaman kuma bai dawo ba, a matsayinsa ya rage sallah. Bayan ya rage sallah, to tambayan tana da bayani ne. Shin yaushe ya tuna? Shin yana wajen ne a zaune ya tuna, ko kuma bayan ya tafi yana wani garmodansa ya tuna? To mafi ingancin magana wajen malamai na mazhaba, in dai ka tafi kana wani garmodanka sai ka tuna a wannan lokacin, sallan nan ta ɓaci maka, sai dai ka sake. Amma idan ya zamto a wajen ne ka tuna, baka yi nisan zama ba, wani abu bai shiga ba, to shikenan sai ka tashi sai ka ciki ta wannan raka'an, sannan kuma sai ka yi sujadan zuba niƙa, za ka yi sujadan badi. Allah ya taimaka.
Tambaya na gaba yana cewa salam, da fatan malam yana lafiya. Shehu, menene hukuncin wanda ya ce shi ɗan ɗarika ne, ɗan faida ne, amma ba shi da aiki sai aibanta 'yan faida? Wa menene hukuncinsa?
To ai daga aibatawan ya nuna shi ba ɗan ɗarikan ba ne. Ai wanda yake yin abu baya aibata abun. Wannan ko ya zamo ragon uda ne shi, ta baya fari ta gaba baki, ko ta gaba baki ta baya fari. Saka daga cikin alamun mutum bayin abu da gaske, ko da musulunci ne, kaga mutum yana ta jawo musulunci zagi, kai ka san cewa yana da munafunci a zuciyarsa. Balle kuma sha'ani na tariƙa wanda a ka'ida ba za ka zagi wani ba ma, balle ka jama wanda kuma su ba su zagin wani zagi. Allah ya tsare mu. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana ce salam, Allah ya kara wa Maulana Shek lafiya. Menene hukuncin tahajjud mata da ba su sallan farilla? Wai menene hukuncin tahajjud mata wanda ba su sallan farilla sai dai su yi tahajjud?
Shi ne tahajjud yanzu muka faɗa. Tahajjud ɗin nan ba sunna ba ne. Ma'ana an ce ba sunna ba, ma'ana manzon Allah ba shi ya tara ake a kaifiyar yadda muke yi ba.
Amma tahajjud yana da asali a musulunci, asali yake da shi a musulunci, sai aka biɗa ne mai kyau. To wanda ya tahajjud da biɗa ne mai kyau, sai aka alhamdulillah duk wani tahajjud dan biɗa ne mai kyau. Sai dai mata ba mata ba, ai ko namiji ne a ce ba yin farilla amma yana tahajjud, ka san kaman wato kaman mutum ne shi barka ji sallan nafila ba ya shiga sai farilla ya karɓu. Idan kai in baka yi farilla ba, to ko kai nafila ba ita ake so kai ba. Kamar yadda mu a mazhabar Imam Malik yanzu sai baka yi sallan isha'i ba, da ka tashi kai asuba, asuban ai he ka sake ta. An fahimce ne ko? Da kai azhar ka tashi baka yi azhar ba, sai kai la'asar, kaga farilla ne ai ko? To wannan la'asar din da kai bata karɓu ba. Haka da zaka je kai magariba ka tuna baka yi azhar din ba, wannan la'asar da magariban ba su karɓu ba. He ka je kai isha'i, ka mu yi ƙoƙari muna cika farilla kafin mu je mu yi sunna. Saka tahajjud lalle biɗa ne mai kyau wanda ya kamata ana yi. Dan tarawih ma dai sai na Umar ya ce ni'matil bid'atu hazihi, tarawih fa kenan. To balle kuma tahajjud wanda shi da yawa ma a mafi ingancin magana na manzon Allah ita ce tarawih. Shi annabi bai da wani abu wai tahajjud tarawih. Yanin biɗa ko? To ba kowane biɗa muke aiwatawa ba. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا عبدنا وحدنا كبيرنا دائما سنة. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.